Barakatuh. Yau Laraba 15 ga watan Rajab, shekara ta 1446 hijira na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 15 ga watan 1 shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 47 a cikin karatunmu na littafin Zadul Mustaqni, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, ƙofar gadon kai, Kano, Najeriya. Littafin da yake magana akan ibada, akan fiqihu a shari'a, yaya mutum zai gyara ibadarsa tsakaninsa da Ubangiji. A sani cewa ba a shiga aljanna sai an iya bauta wa Allah daidai yadda ya ce a bauta masa. Allah ba mu dacewa. Can in kun shiga cikin karatun, muna cikin sharuɗan sallah. Malam ya ce wa minha an-niyyatu fatajibu an yanwiya aina salatin muayyana. An ga gurin? Wa minha, daga ciki akwai niyya. Wajibi ne mutum ya yi niyyar wata sallah ayyananniya. Zan zo ne bayani daga baya insha Allah. Wala yushtaratu fil fardi wal ada'i wal qada'i wan nafli wal i'adati niyyatuhunna. Ba a sharɗanta ba a sallar farilla ko wanda za a yi ta ada'i, wato sallar da za a yi ta a lokacinta a yanzu, wal qada'i da wacce ta ramuwa ce, wan nafli da nafila, wal i'ada da sallar da za a maimaita ta, niyyatuhunna ba sharɗi ba ne sai an yi musu niyya. Salloli da suke da wannan yanayi za mu zo mai sharhi insha Allah. Wa yanwi ma'a tahrimiyyati, musulmi yana yin niyya tare da tahrimiyya. Tahrimiyya shine kabbarar harama. Lokacin da kake kabbarar harama to zaka kulla niyya. Walahu taqdimuha alaiha bi zamanin yasirin fil waqti. Ya halatta ka fara gabatar da niyyar sallah kafin kabbarar harama. Ka fara gabatar da niyyar sallah kafin kabbarar harama, amma da lokaci kaɗan, yasiri, ƙaramin lokaci, ba lokaci mai yawa ba, kuma ya zama a cikin lokacin sallah ne. Fa in qata'aha fi asna'is salati, idan mutum ya yanke niyyarsa yana tsakiyar sallah sai ya fasa niyyar. Za mu tattauna akan me hukuncin fasa niyya a cikin tsakiyar sallah, au taraddada, ko kuma yayi shakka da kaiwa da komowa, badalat, sallah ta baci. Wa idza shakka fiha ista'nafaha, in mutum ya shakkar akan niyya to kawai ya fara sabuwar sallah, ko da ya kusa tsakiyar ƙarshe ne, raka'ar ƙarshe ne. Wa in qalaba munfaridun fardahu naflan fi waqtihi almuttasi jaza. Idan mai sallah shi kaɗai shine munfaridi, sai ya canja niyyarsa ta farilla, yana cikin sallar farilla sai ya mayar da ita ta zama nafila a cikin lokaci yalwatacce. Farilla ce yake yi kawai sai ya ce to shi bari ya mai da ita nafila, kuma akwai wadataccen lokacin da in ya gama nafilar zai yi farillar, jaza, ya halatta canja niyya a tsakiyar sallah. Amma ku kula, daga farilla a mayar da ita mai nafila. Wa in intaqala biniyatin min fardin ila fardin baɗala. Idan ya tashi da niyya daga cikin farilla ya koma wata farilla, ya yi niyyar farilla kuma ya daɗa tsallakawa wata farillar, baɗala, duk biyun sun ɓaci gaba ɗaya, da farillar farkon da farilla ta biyu. Wa tajibu niyyatul imamati wal i'timami. Malam ya ce wajibi ne a yi niyyar limanci. Duk liman Idan zai ja mutane sallah, to lallai wajibi ne sai ya ƙudurta a ransa cewa shi fa yanzu limanci yake yi wa wasu, ba shi kaɗai yake sallah ba. Wal itimami, haka wanda yake bin liman, shi ma dole sai ya ƙulla niyya cewa yana fa koyi ne da liman, ba shi kaɗai yake ba. Wa inna wal munfaridu al itimama lam yasih ka niyyati imamatihi fardan. Idan wanda yake sallah shi kaɗai shine munfaridi, sai yayi niyyar ai yanzu yana bi ne, shi kaɗai yake sallah, amma sai ya ƙulla niyyar bin imam, to wannan sallar sa bata inganta ba, tunda ko ba zan ce yayi ƙarya ba ko, tunda dai ya faɗi abin da yake ba haka yake ba. Shi kaɗai yake sallah amma ya ƙulla niyyar kamar yana bin wani, yana bin liman ne, watakila ko yana kwaɗayin ladan jam'i ne ko. Ka niyyati imamatihi fardan, kamar niyyar limancinsa wato yana farilla. Duk zan zo ne sharhi da bayani insha Allah daga baya. Wa inin farada mu'tammun, to idan wanda yake bin liman yana bin liman kawai sai ya canja niyya ya mai da kansa shi shi kaɗai ne yake sallarsa. In farada mu'tammun, yana cikin bin liman kawai sai ya ji cewa kai bari ya ce shi shi kaɗai ne sallarsa shi kaɗai, bila uzurin, ba tare da uzuri ba, baɗalat, sallarsa ta lalace. Wa tabtulu salatu ma'mumin bi butlani salati imamihi, sallar mamu tana lalacewa da lalacewar sallar liman ɗinsa. Idan sallar liman ɗinka ta lalace, to kai ma mamu sallarka ta lalace. Falastikhlafa, babu istikhlaf, shine mayewa. Shi ma wannan duk yana buƙatar sharhi da bayani. In an ce istikhlaf, kaman liman wani ya zo ya wuce, ya samu matsala, a canja sallah, wani ya zo ya istikhlafinsa. Wa in ahrama imamul hayyi biman ahrama bihi na'ibuhu, idan limamin unguwa ya yi niyya da waɗanda na'ibinsa ya yi niyya da su, wa'adan na'ibu, to sai ga na'ibin ya dawo mu'tamman, ya zama kuma shine mai koyi, sahha. Shi ma zan zo ne sharhi ne bayani me yake nufi da wannan zance. An samu limami ne ya yi niyya, sai kuma ya fita, wani uzuri ya sa ya fita, sai wani ya karɓa, to sai kuma ya sake dawowa, to ya za a yi? Ya ce zai dawo wajensa kenan ko? Allah gane da mu. Wannan shine ƙarshen wannan babi da muke ta fafata a cikinsa akan shuruɗu salati ko? Babi na gaba shine babu sifatu sala. To amma ana bi na bashin bayanin abubuwan da na faɗa yanzu. Malam ya ce daga cikin sharuɗa na sallah akwai wato akwai niyya. Wa min shuruɗi as-salati an-niyyatu, akwai niyya. Jama'a, ita niyya wato babu wata ibada da ɗan adam zai yi ta ba tare da niyya ba. Duk abin da mutum ya yi, in dai bai ƙulla niyya ba, to Allah bai zai karɓa ba. Da haka ita kanta sallar idan ba a mata niyya ba, ba za a karɓa ba. Za mu zo mu buga 'yan misalai da malamai Allah musu rahama suka yi ta yin bayani dangane da hukunce-hukuncen niyya a sallah. Niyya sharaɗi ne daga cikin sharuɗin sallah. Abin da ake nufi da sharaɗi, in babu ita babu sallah, kamar yadda in babu alwala ba sallah, kamar yadda idan lokacin sallah bai yi ta ba, lokacin sallah bata shiga ba aka yi, babu sallah. Kamar yanzu muna isha'i, haka kawai wani dan tsoron Allah ya je ya kabbara sallar asubahi a yanzu yanzu, Allah bai zai karɓa ba. Ina fata ana fahimta. Wannan kuma malam ya kawo shi shine sharadi na ƙarshe a cikin wato sharuɗan sallah da ya yi mana bayani. Abin da ake nufi da anniya shine alqasdu a luga ta larabci, nufi.
Shine anniyatu. Na nawaitu an azhaba ila albayt, ay qasadtu an azhaba ila albayt, na yi niyyar tafiya gida. Da haka anniyatu alqasdu, nufi ake nufi. Kar ka yadda kai wata ibada ba tare da kayi nufi ba. Nawa shay'a yanwihi niyyatan, nawa shay'a yanwihi niyyatan. A islahi malamai, niyya ita ce alqasdu li fi'lil ibadati taqarruban ila Allah azza wa jalla. Mutum yayi nufin aikata wata ibada don neman kusanci zuwa ga Allah, yayi niyyar aikata wata ibada don neman kusanci zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan wanda ya ƙulla niyya su ba niyya, Allah ba zai karɓa ba. Kun fahimce ni? To akwai kuma nafila mutlaka, kawai mutum ya alwala ya kama sallah a koyaushe kawai, bayan azahar ne a'a, bayan asubahi ne a'a, afwan, ba a nafila bayan asuba, duk dai bayan isha'i ne, ko kawai mutum ya tashi ya ta sallah kawai, ko ya yi tafiya ya je ya zauna a guri ya ta kawai nafila mutlaka. An tambaye ka ta me? Kawai ta neman lada ne. To wannan ba ta da buƙatar idan ka zo yin ta sai ka ayyana niyyar nafilar kaza ne. To ai ba ayyananniya ba ce ita, ba walha ba ita, ba raka'atan alfajr ba ita, ba raka'atai tawaf ba ita, ba kaza ita, ba kaza ba. To wannan ko ba ai niyya ba, kawai a ta buga ta haka kawai. Allah sa kuna ganewa. Jayyid. Dan haka duka ayyuka ba Allah baya karɓan su sai da niyya. To sallah tana cikin ayyuka, kamar yadda ya zo cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Istaqimu walan tahsu wa'lamu anna khayra amalikum as-salah." Ku sani cewa mafi alkhairin, ku tsayu ku daidaita, ku sani mafi alkhairin ayyukanku ya ku bayi shine sallah. Me hadisin yake nufi? Duk wani abin da mutum zai yi a duniya na aiki bai kai sallah ba. Wa'lamu anna khaira a'malikum as-salah, mafi alkhairin ayyukanku shine yin sallah. Kaga Allah ya ambaci, annabi ya ambaci sallah da al'amal, a'malikum as-salah, ya ce kuma innamal a'malu binniyati, ayyuka ba sa yiwa sai da niyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi sallah kuma yayi umarni da ayi sallah kuma yayi mata niyya. Haka kai ma ya zama wajibi kai mata niyya. To yanzu za mu yi magana akan halatto da niyya. Shine malamin ya faɗa, Allah ya masa rahama, a cikin littafin, ku duba kaɗan, ya ce: fa yajibu an yanwiya aina salatin muayyana. Dole ne idan mutum ya zo yin sallah to ya niyyaci sallah ayyananniya da ya zo zai yi sallah. Kamar yanzu mutum zai yi azhar, an ce kai niyya. To niyyar me za ka yi? Magarba? Isha'i? Dole ka ayyana cewa me azhar za ka yi. Lokacin da ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, wannan kabbara ɗin ana so ka tuna cewa ok, yanzu fa azhar zan yi. Da haka duk sallah idan za ka yi sai ka ayyana mata me za ka yi. Kamar yanzu misalin mutum ya zo ya Allahu akbar, ya kabbara sallah kuma bai ayyana wace sallah ba, sai aka tambaye shi, misali da zai yi a tambaye shi yana magana a sallah, kai wace sallah kake? Ce wallahi ni ban ma san wace sallah nake yi ba. Ba ta yi ba. Dole a lokacin da za ka yi sai ka ayyana me, sai ka ayyana cewa isha'i za ka yi. Ah, me yasa aka ce ka ayyana? Dan kada a samu kuskure a lokacin da kai kabbara harama kana bin liman, ka je ka ayyano asubahi za ka yi. Da haka fa yajibu, wajibi ne, an yanwi aina salatin muayyana, kai niyyar sallar da kake nufin yinta. To da mutum zai Allahu akbar, a zuciyarsa me yake nufi? Kawai ni sallah nake yi. Sallah ka bata yi ba. A sallah kawai kake yi? Ai Allah ma ya ayyana salloli da lokutansu. Ya kawai za ka yi Allahu akbar, Shine muka buga muku misali, kamar ɓarawo ne aka koro shi da gudu, ya taho da gudu, kayya kayya kayya, ɓarawo kawai ya shigo masallaci dan ya ɓuya ya gudu, kawai sai Allahu akbar, bai sani ba azhar ake dan baya yayin ta, la'asar ake baya yin ta. To shine aka ta ne wai wannan sallar ta yi ko ba ta yi ba. Kawai shi fa kabbara bai ma ayyana wace sallah ce ake ba. Inda zaka tambaye shi bai ma sani ba azhar ake ko la'asar ake, bai sani ba. Da haka ku gane yanayin rayuwa yakan sa fa mutum ya zo ya tinkari ibada fa ba tare da ya yi itikaninta ya kula ba fa. Ba a zuwa sallah kawai Allahu akbar ba kama san me kake yi ba. A Allahu akbar kamar da a ce magana za ka yi, Allahu akbar isha'i nake yanzu, Allahu akbar asuba'i nake yanzu. Idan sallah ce mai mu'ayyana mai lokaci ayyananne. Amma idan sallah ce mutlaka fa ba buƙatar sai ka ayyano niyyarta. Shine abin da malamin yake wato yake mana bayani a nan. Da mutum zai ce sallah mutlaka yake, a'a, saboda ai akwai salloli da yawa. To mu yanzu ba mu san wacce kai ba. Kuma niyya ita ce take haddade wacce sallah kake nufi. Da haka dole sai ka ayyana mana wacce ce kake nufi, la'asar kake nufi, magariba kake nufi, isha'i kake nufi, azhar ne ko asubahi, sai ka ayyana. Sannan kuma ba a talaffuzi da niyya. Nawaitu salati zuhuri, Allahu akbar, ba a yi. Nawaitu salatul isha'i iqtida'an bil imami, ba a yi. Nawaitu salati subuhi, kaga wasu zaka in an zo ta da iqama, in limai ya kabara haka, wasu masallatai zaka ana haka, Allahumma inni, Allahumma inni, Allahumma inni, Allahumma, wa za ka ji wani Allahumma, Allahumma inni nawaitu salatu zuhuri iqtida'an bil imami, Allahu akbar. Bid'atun, bid'a ce ko? Ko da ke yanzu ba a so a rinka faɗan bid'a ma ko? Bid'a ce. At-talaffuzu bil me? Bin niyyati bid'a. Lafazta kawai ka buɗe bakinka ka ce ni ka niyyayi ci kaza, in dai ba niyoyin da shari'a suka ce a lafazta ba, kamar niyyar umra wannan lafazawa ake, kamar niyyar aikin hajji lafazawa ake yi. Amma duk sauran ibadun da ba a ayyana musu cewa ka lafazta ba sai ka furta, ka yi bid'a. Shi yasa suka ce an-niyyatu mahallu halqalbu. Idan ba ku gane karatun ba, ina da 1000, ina so zan yi sadakar ta wa wani misaki a waje. Sai na zo sai na zaro. Ina zaro ba kai ba shi zan yi ba. Zan tsaya ne sai na ce Allah na yi niyyar sadaka fi sabilillahi, bismillah. Ana yi? To ita ma sallah ba a yi mata na yi niyyar kaza kaza kawai. Lokacin da ka zaro kuɗin nan ka bayar ba niyya ta kullu ba? Haka ne? To ku kula da wannan. La yutalaffazu wato bin niyyati, saboda bid'a ne. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Sannan wala yushtaratu fil fardi wal ada'i wal qada'i wan nafli wal i'ada niyyatuhunna. Malam ya ce ba sharadi ba ne, in an ce ba sharadi ba ne, ba sharadi na wajibi na dole dole ba kenan ko? Mutum ya ce na yi niyyan azahar farilla. Ah, to ai ko baka ce farilla ba ne ba ma, ai farilla ce. Kamar a lokacin da za ka yi sallar farilla, wai sai ka halarto da cewa fa farilla ce. To ai yanzu kowa ya sani da muka zo muka yi ƙadiƙa mata sala, za mu yi sallar isha'i, nafila ce za mu yi? Farilla ce. Da haka ba sharaɗi ba ne sai ka ƙudurta cewa wato a zan yi isha'i farilla, zan yi asubahi farilla, zan yi la'asar farilla, zan yi magariba farilla. A to akwai wani wanda yake jayayya da kai cewa isha'i ba farilla ba ne, azahar ba farilla ba ne, magariba ba farilla ba ne? To Allah bai san farilla za ka yi ba ne? To ba dole ba ne sai ka ce farilla ne. Dan za ka ji wasu masu yin talaffuzi ne, nawaitu salatul isha'i iqtida'an bil imami fardun, Allahu akbar. To shine abin da malami yake so ya raddi cewa ba a yi. Allah sa mu gane Ibada ko ada'i haka. Kamar misali, ai yanzu ka zo za ka yi sallah, wacce sallah ce ada'i, wacce ce wadda ba ada'i ba? Ku gane, in an ce ada'i, duk sallar da ka yi ta a kan lokacinta sunanta ada'i. Daga adda ne, yu'addi ada'an, ma'ana ka yi ta a kan lokaci. To me kishiyar ada'i? Qada'i. Me qada'i? Ramuwa. Wacce ka ƙi ka yi ta ko wani uzuri ya sa ba ka yi ta a kan lokacinta ba, lokacinta sai ya fita, to ta fita daga sunan ada'i, ta zama me? Qada'i. Kun gane bambanci ada'i da qada'i? Ada'i a kan lokacinta, kowace sallah, azahar ne inda akan lokacinta ada'i ne, asubahi ne inda akan lokacinta ada'i ne, la'asar ne inda akan lokacinta ada'i ne. To menene qada'i? Daga qada ne, qada, an gane ko? Wato ramuwa, alqada'u ramuwa. Duk sallar da ka batta ta fita daga lokacinta, to tana canja suna, sunanta me? Qada'i, saboda ba ada'i aka yi ta ba. To shi ma ɗin mutum idan ya zo zai yi ɗin sallar, to a ransa wai ba zai sa cewa na yi niyyar yin isha'i ada'i, na yi niyyar asubahi ada'i, na yi niyyar la'asar ada'i. To kaddara bai yi su akan lokaci ba, sun zama qada'i. Wai shi ma idan ya zo, na yi niyyar yin isha'i qada'i, watakila da asuba zai yi isha'i, na yi niyyar yin la'asar qada'i, kamar yanzu wanda zai yi la'asar yanzu, kaga ai ta riga ta wuce, isha muke nema. To idan ka zo yin sallan, rama sallan, ba a da buƙatar sai ka faɗa a niyya cewa qada'i za ka yi ko ada'i. Allah sa ana fahimta. Wa kadhalika alqada kenan, yin sallah kharijal waqti kenan. To ai daman tunda qada'i ne, kowa ya san. Yanzu misali idan wani ya zo yana yin azhar yanzu, akwai wani wanda yake shakka cewa yanzu lokacin azhar ne ko ba azhar ba? Kowa ya san in dai aka ga kana yin azhar yanzu ba lokacin ta ba ne, kenan sunanta me? Qada'i. Kenan ba buƙata. Haka nafila, ai akwai farilla, ai akwai nafila. Duk sallar da take ba ta farilla ba, sai ka tashi kana, to ba buƙatar kuma sai ka ƙulla niyyar cewa ai ka gaya wa Allah yanzu fa kai nafila kake yi. Ai daga yanayin su ma daman sun sha bamban. Yanzu mutumin da ya tashi yanzu yana yin raka'a biyu, akwai buƙatar sai ya ce nafila yake yi? To ai kowa ya san cewa me nafila kake yi. Me yasa aka ce da nafila nafila? Sai da ka gama idar da magariba, ka gama idar da magariba, kawai sai ka tuno ashe fa kana da matsalar gudawa, ɗazu iska ta zo fitowa, ka ji wani abu ya ɗan fito da ɗan sanyi-sanyi, kuma ka ɗan duba ka ji jiƙa, ka ce bari sai ka zo za ka yi tsarki, za ka wanke wandonka, za ka sake sabon tsarki ka yi. Ashe harka ta bushe a jikinka. Kawai ka je ka buga alwala saboda kwaɗayin ka samu jam'i, sai da aka yi sallama watakila har ka ƙara ma da nafila, kana murzawa sai ka ji akwai fa matsala. Me za ka yi? I'ada. Yanzu a lokacin ƙaza'i ne? Ba ƙaza'i ba, ai magaribar ba ta wuce ba. To maimaita ta za ka yi. Ka yi sallah da najasa a cikin wato lokacinta. To a lokacin da za ka maimaita sallan, ba buƙatar sai ka ce ka yi niyyar yin sallar magariba i'ada, ba a yi, kawai sake ta. Waɗannan abubuwa ne suna da matuƙar muhimmanci mu gane su. Malam ya ce wa yanwi ma at-tahrimiyya. To yanzu ana so a yi mana bayani yaushe ne ake yin niyyar sallah. Tunda daman na riga na gaya muku ba a lafazta niyya. To tunda ba a lafazta ta, to me ake yin ta? Halarto ta. Akwai halartowa, tinowa, akwai kuma lafastowa. To lafastowa ne ba a yi. To yaushe ake ma'a tahrimiyya? Takbiratul ihrami ita ce tahrimiyya. Lokacin da za ka yi kabbara harama, to a lokacin Za ka yi wannan niyya. Kuma malam ya ce walahu taqdimuha alaiha bi zamanin yasirin fil waqti. Ya halatta kaɗan fara ƙulla halarto da niyyar yin sallar ka kafin kabbara harama, amma ya zama lokacin gajere ne, kaɗan ne, ba mai yawa ba. Asali shine jama'a, anniyatu la tata'akhkharu an at-tahrimiyya. Niyya ba a bambanta ta da kabbara harama, shine asali. Ba a bambanta niyya da me? Da kabbara harama. Wasu malamai suka ce duk wanda i bambanta niyyarsa daban, kabbara harama daban, lam tan'aqidus sala, sallarsa ba ta yi kullu ba. Kenan dai innama takunu niyyatu ma'a tahrimiyya. Wannan kauli ne, za a yi niyya ne tare da kabbara harama. To sai suka dan ba da bonus, suka ba da sauƙi, ba laifi za ka iya ɗan fara yin niyya kafin ka yi kabbar harama, amma ya zama mai ɗan lokaci ne gajere, matuƙar ba a samu jinkiri mai yawa ba. Wato kuma ya zama lokacin na shigar lokacin sallar ya shiga, ko kuma in ce ba za ka bari har lokacin sallar ya fita ba. Kamar ka zo ka yi niyya a cikin lokacin sallah, kabbara haraman kuma ka yi ta a wajen sallah, a wajen lokacin sallah. Yanzu misali, wala Allah an tada iqama ko ana daidai sau kafin liman ya kabbara, wannan ba laifi ba ne idan ka kulla niyya a ranka ka halatto cewa isha'i za ka yi. Kama yanzu muna zaune ba isha'i ba ta yi ba, sai ka kulla niyyar ka ta isha'i. To zai iya yiwa wani uzuri ya zo ya ɗauke ka, ba ka yi ba sunan shi, ba ka yi ba sallar isha'in ba. Ko ka zo ka kama nafila kafin a yi isha'i, an kira isha'i ka manta ka yi niyyar ka ta isha'i, sai ka zo ka yi nafila, kaga an samu mushkila. Ina fatan kuna ganewa. To wannan abin da malamin yake nufi kenan, Allah ya masa rahama. To akwai wasu matsaloli masu muhimmanci da ya kamata mu gane a cikin wannan babin. Shine hukuncin istihdaru an-niyya inda sala kenan, halarto da niyya lokacin da mutum zai yi sallah. Ya ce wajibi ne halatto da yawa, shukran, wajibi ne a halatto da niyya a lokacin da za a yi sallah. Wannan shine asali. Wannan kuma farilla ce ko nafila? A cikin nafilfili akwai salloli waɗanda suke wato ayyanannu, kamar yadda azahar aka ayyana ta, la'asar ma aka ayyana ta, magariba ma aka ayyana ta. Duk lokacin da ka zo za ka yi niyyar sallar kaza, sallar kaza. Haka in nafila ne ma, rakatan alfajr za ka yi, a'a shafa'i da wuturi ne za ka yi, a'a watakila sallar walha ce za ka yi da sauransu. Ita sallah ta kasu kashi biyu, akwai nafil akwai fard, kun sani. To ita ma nafila din ta kasu kashi biyu, akwai wacce take mutlaka, akwai wadda take wato muayyana. Na yi muku bayani duk sallar da take mutlaka ne ba sai an yi mata niyya ba, kawai ta nafila kawai za a yi ta yi ne. Kowa ya san cewa sallar nafila kake yi, ba ainihin wato farilla kake ba. Sannan daga cikin abubuwa masu muhimmanci da malaye magana shine anniya ma'a tahrimiyya, ma'ana ma'a takbiratul ihrami kenan, tare da kabbarar harama. To yaya wanda yayi kabbara harama sannan sai yayi niyya? A'a, kenan lokacin da ya buɗe sallan bai san me zai yi ba. Allahu akbar, da za a tambaye shi me za ka yi, wala ban san me zan yi ba. Sai da ya fara karatun Fatiha sai tuno, a ashe ba isha'i zan yi, to ba ta yi ba. Shi yasa ya ce ma'a tahrimiyya, dole ne a yi ta tare da kabbar harama. Amma ɗaga hannu, mun karanta da ku ɗaga hannun kabbarar harama, wannan ana iya yi kafin kabbarar harama, ana iya yi a daidai lokacin kabbarar harama, ana iya yi bayan kabbarar harama. Kamar yaya? An gama ƙarƙamata sala, zan tada sallah.
Allahu akbar. Kun ga sai da na fara ɗaga hannuna, wanda ke wanda ba kallo na yake ba zai gane ba. Yanzu zan fara sallah ne, sai na yi na ɗaga hannuna. Kun ga na ɗaga hannuna, sai na sauke na ɗora a ƙirji, duka ban yi kabbara ba, sai in ce Allahu akbar, hannuna yana kan ƙirjina, ya halatta. Allahu akbar, kun ji ɗaya? To ya halatta kuma a tare, Allahu akbar, kaga a tare. To zai iya yiwa kuma Allahu akbar, na gama kabbarata, sannan sai in ɗaga hannu, sai in ɗora. Wannan duk malaman fiqihu sun yi bayanin halaccin haka. Duk yadda yanayi ya zo maka to za ka yi, ya halatta, wato ya halatta ka yi. Bari mu ɗan ƙara karantawa kaɗan, sai mu zo magana akan wato canja niyya. Malam ya ce fa in qata'aha fi asna'i salati aw taraddada batalat. Duk wanda yana cikin sallah kawai sai ya gaya wa ransa ya fasa, yana cikin sallan nan sai ya gaya wa ransa ya fasa niyyar yin isha'in nan, ma'ana na fasa ci gaba da yin sallar isha'i. Sai kuma ta zuciya ta ce kai bari na in ci gaba, a baka isa ba, badalat, ta lalace in dai ka fasa niyya. Kuma zai iya yiwa mutum ya fasa niyya? Zai iya yiwa? Kamar yaya? Zai iya yiwa. An kabbara sallar isha'i ya kulla niyyarsa, liman yana ta zuba karatu, sai da ya wala dalin ya ji ya ja wata sura mai tsawo, sai ya tuno ashe fa ya baro wani gajeren wandonsa akwai kuɗinsa a ciki, kuma a tsakar gida bashi a ƙofar ɗaki. Ya tabbatar kuma in su wane su wane suka dawo, ‘yan ɗiban shara kenan za su share shi. Yana cikin sallan nan kawai sai ya ji kai ya fasa yin sallar, bari ya je gida ya ɗauki kuɗinsa a gajeren wandon nan ya sake dawo ko raka ƙarshe ya samu. Ba ya canja ba, ya fasa, bai fita ba, sai kawai ya ji cewa kai Allah zai kiyaye, bari dai in ci gaba. To baka isa ba. Shine abin da malai yake nufi. In dai ka kuskura wani uzuri ya sa ka canja, ka ce ka fasa yin sallar, ba sai ka gaya wa kowa ya ji ba fa. Dama ai a zuciyarka kulla za ka yi ko? Sai a zuciyarka ka ji cewa me ka fasa. Dalili na biyu ko misali na biyu na fasa niyya, yana cikin sallar nan shedan yake ta kawo masa, shin anya wai ya tsarki ko bai tsarki ba, ya tsarki, abin da yana damunsa, bai yanke shawara guda ɗaya ba. Kawai sai ya gaya wa zuciyarsa kai ya fasa yin sallar nan, bari ya fita daga sallar nan kawai ya je ya sake sabuwar mai alwala da tsarki. Ba ya riga ya fasa ba? To kawai kuma sai ya ce kai bari da in ci gaba, shedan ne. A ai ka riga ka fasa, da baka fasa ba za ka iya ci gaba. Yanzu ba ina magana ne akan fasa wato akan yin alwala yayi shakka akan alwala ba shi nake magana ba, akan continuity na yin sallah, istimrariyatu salat din. Gaba ta biyu malam ya ce au shakka, ko kuma ya kama yin shakka. Ok, au taraddada kai, ya je ya dawo, in fasa ne ko kar in fasa. Menene taraddud? Taraddad fi qat'in niyya, ko kada in fasa ta, in fasa sallan nan ko kar in fasa ta. Shi ma badalat, sallah dai ta ɓaci. Kaga wannan ya fi nauyi. Shi fa wannan bai yanke hukunci ba, kaiwa da komowa yake yi, ya ce wa zuciyarsa ya fasa, ya ce wasu bai fasa ba.
Ya ce zai fasa, ya ce kar ya fasa. Ba a yin haka a sallah. Shi ma badal. Me yasa suka ce badalat? Suka ce li'anna taraddud khilaful azmi. Taraddudi saɓanin azama ne, ai bai kai azama ba kenan. Ka haɗa jakarka za ka tafi airport, kana zaune baka tafi ba, wai in je ne, in je tafiyan nan ne ko kan naje, in je tafiyan nan ne ko kan naje. Yanzu wani ya zo hukunci zai ce kayi niyya? Ba kai ba. To sallah ba a mata haka, dole sai ka yanke niyya guda ɗaya. Wa idza shakka fiha, to idan ko mutum ya shakka fa, kun gane canja niyya da taraddudi da kuma shakka yanzu ko? Menene shakka? Kawai mutum yana cikin yin sallah sai ya zo ya fara, to wai ni na ma yi niyya kuwa ko dai ban yi ba? Ya fara matsala kenan, ya yi niyya ko bai yi ba, shine au shakka fiha. Wannan ashakku fi niyyati at-tahrimiyya aw at-tahrimiyya, wai ni da zan fara sallar nan ko na ma yi kabar harama ko ban yi ma kabar harama? Allah raba mu da rudu. Malam mutum ya zo ya kiɗime da ya kasa tunowa shin ya ma yi kabbar harama ko bai yi ba, saboda yau kuma yana iya faruwa. Wannan sai yake nunawa lalle sallah fa idan zaka yi ta ba wasa, sai ka kimtsa. To wannan suka ce ista'nafa, kawai ya faru sabuwar sallah. Kana yin shakka akan ka yi niyyar sallah nan ko baka yi niyya ba, ka yi kabbara harama ko baka yi ba, kawai fara sabuwa, kawai ka ce Allahu akbar, yanzu na yi sabuwa. Shine ista'anafa, ista'anafa sala. Menene al'asul kenan yanzu? Asalin shine baka yi niyyar ba. Dan da ka yi niyyar, to ai da ka san cewa ka yi. Shakkan nan ta nuna kenan baka yi ba niyyar. To kuma ba a zuwa wajen Allah da shakka. Sallar farilla ka tafi wai kayi wa Allah a shakkance niyyata, ba a yi. Wasu malamai suka ce su suna da ja akan wannan hukuncin. Sallah ba ta ɓaci da shakkan niyyarta a cikinta. La tabtulu salatu bi shakk. Suka ce li'anna shakka la yuzilu hukman niyya, saboda shakka ba ta kawar da hukuncin niyya. Shekul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya ce yahrumu alayhi khurujuhu min as-salati li shakkihi fi niyyati. To haramun ne gare shi mai sallah ya fita daga sallarsa saboda wai yana shakka akan samuwan niyyarsa. Lil ilmi annahu ma dakhala illa bi niyya. Ibn Taymiyyah ce to ai ba yanda za a iya fara sallar bai niyya ba, haka kawai ya shiga sallar bai niyya ba. Ai dole da zaka fara sallah niyyar nan ta gudana, kai ka san cewa sallah zaka fara, to me ya kai ka na zuwa kai wani tunani ko kai wani shakka cewa akwai ta ko babu ita? To wannan shine ra'ayin wasu daga cikin malamai. Wasu sun tafi akan cewa sallah ta lalace, wasu kuma suka ce a'a, bata lalace ba. Me dalilin wanda suka ce bata lalace ba? Suka ce tun da ya zo aka yi kama yayi Allahu akbar ya fara yi, duk tsiya ai ko yayi niyya. Su kuma wadancan suka ce a to wani irin rafkanuwa ne zai kai ga mutum yana tsakiyar sallah ya kasa tunowa cewa wai yayi niyya ko bai yi niyya ba, kenan babu ita. Bari ku ji abin da malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama. Fa in qata'aha fi asna'i salati aw taraddada batalat. Shine abin da zan tattauna akai. Ana so idan mutum zai yi sallah ko yana sallah ya zama yana tafiya kaifi ɗaya ne, kada ya yanke, kada ya fasa, kada kuma ya yi shakka. Yanzu kuma sai ya zo mana magana akan tartibul afkar, jera tunani a cikin sallah.
Ita niyya dalili ne na cewa ka yadda za ka fara wannan ibada. Dalilun ne ala wato ashru'i, lalle ka fara kenan. To da mutum ya zo ya yi taraddudi ko ya yi shakka ya kaiwa da komowa, to me hukunci? Suka ce zai yanke ta ya fasa ko ba zai yanke ta ya fasa ba. Wasu suka ce sallah ta lalace, wasu suka ce ba ta lalace ba, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa, Allah ya masa rahama. To idan mutum ya fasa niyya, me hukuncin sallarsa? Ya jefar da ita kenan. Fasa niyya jefar da sallah ne. To tunda ka fasa niyya kuma za ka yi wata sabuwa kenan, kana buƙatar me? Sabuwar niyya. Abin da nake so na ce, ba a jona sallah bayan an fasa niyya. Ka jefar da abu kuma ka zo ka ɗora a kai, to ya za ka ɗora a kan abin da babu? Da haka in an jefar da niyya an yi ilga'inta kenan. Da haka dole sai an sake sabuwa. Hadisin Umar ya ce innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. To sai hukuncin shakka a cikin niyya. Wannan matsala ce mai mushkila ƙwarai da gaske, shakka a cikin niyya. Idan mutum ya zo yin sallah, yana yin sallah sai wasuwasi ya kama shi, sai ransa ya gaya masa a lokacin yana sallah ta azhar, sai kawai ransa sai ya ce masa kai baka fa niyyar azhar ɗin nan ba, kana ta wahalar banza ne kawai. To kawai da kaji me ya kamata ka yi? Sai ka sake kabara Allahu akbar. Wani ma makocinka bai sani ba, zai ɗauka tsoron Allah ne ya sa ka ƙara wata kabbara, ashe canjawa kai. Me yasa? Shakka ta zo maka. Me dalilin waɗannan? Suka ce in dai mutum yana da yaƙinin yayi niyya, to ba yadda za a yi shakka ta zo ta kori niyyar nan tasa. Da kazar ka fara tunanin baka yi ba, baka yi ba, baka yi ba, to kawai baka yi ba ne, in ji su da faɗa. Suka ce al-yaqinu la yazulu bishak. Ai yaqini in dai yana nan, to shakka ba ta koransa. Bari muku misalin wannan ka'idar yadda za ku iya hutawa. A cikin kunan dan Allah akwai wanda yake da shakkar cewa bai shigo masallacin nan da alwala ba? Karab kacab ɗinku. Ku yi haƙuri fa kan na hukunci akan gaibu. A iya tsammani na dukkan ku kun yadda kun shigo nan da me? Da alwala ko? To yanzu ina so in mana fassarar al-yaqinu la yazulu bi shakk ne. In dai kana da yaƙini, to kar ka yadda shakka ta lalata maka ibadarka. Kowa da alwalarsa ko? Haka ne? To yanzu tabbacin kowa da alwalarsa nan shine yaƙini. To shi yaƙini baya canjuwa sai da ɗan uwansa yaƙini. Kawai sai shaiɗan ya zo yana cewa kai ka fai tusa, kai baka ji an alamar ɗan jiƙa a gabanka ba, kai wataƙila fa alwalarka ta kare. A ina sai ka gaya wa zuciyar al-yaqinu la yazulu bi shakk. Yaƙini shakka ba ta koransa. Shakka ba ta da ƙarfin da za ta kori yaƙini. Yanzu ka samu matsala guda biyu, ga yaƙini ga shakka. In aka zo ana faɗa tsakanin yaƙini da shakka, yaƙini ne ke danne shakka, ba shakka take danne yaƙini ba. Kenan duk wanda ya zo ya tabbatar yanzu da alwalarsa, kawai wani ɗan wasuwasi ya sa masa na yi tusa ko ban yi tusa ba, amma fa ba ka da garantin ka yi tusan, kai dai baka ji wari ba kuma baka ji ƙara ba, wai kawai wai sai ka tashi bari ka je ka jaddada alwala. Wa ya saka? A ƙa'ida ta shari'a ba a jaddada alwala a kori yaƙini, sai dai in kawai za ka jaddada alwala don ra'ayi. Amma wannan alwalal ya halatta kai sallah da ita. Me dalili? Ka gaya zuciyarka a bani hujjar da ta ce alwalata ta kare.
In tusa ne, yaushe na yi ta? Ina dalili akan wannan maganar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku yana sallah, fala yakhrujanna min as-salah, kar ya kuskure ya fita daga cikin sallarsa, wai saboda yana tunanin yayi tusa ko tusa ta fito, a ya dan matse ta ta fito. Manzo Allah ya ce hatta yasma'a sautan aw yajida riha, sai ka ji ƙara ko ka ji wari. Ƙa'ida biyu manzon Allah ya ba mu akan fita daga sallah, mu ce alwalanmu ta warware, mu daina yin sallar. Ƙa'ida biyu manzon Allah ya ba mu, menene? Sai ka ji wari ko ka ji but ta fita ƙara. Kenan duk abin da zaka ji a sallah, ka ji alamar tusa ta fito, ka dan matse ta haka, ka ji alamar kaza, ka je kai sallah ka kurin. In ba ka wallahi iska ce za ta yi ta wahal da mai kayan kara. Yanzu anan shakka ta ratsa alwalaka ko bata ratsa alwalaka ba? To zance mafi inganci ba a canja alwala saboda dalilin shakka, matuƙar ka tabbatar da alwalaka. Yanzu kamar misalin kai ba musulmi, musulmi ne kai aiko, kawai sai wata zuciya ta zo tana ce maka kai ka fa ridda, sai wata ce ka ai baka ridda ba, ko dai ka ridda ne. To kai sai ka yadda ka ridda, ka ce za ka sake kalmar, sai ka ce ina nan daram da gam, saboda me? Ban yi abin da ya fidda ni daga musulunci ba. Da haka wani jin ƙara sun yi kafa hujja da wannan dalilin. Yanzu wanda yake da yaƙinin ya yi niyyar sallah, to me zai zo ya kawo mai shakka? Me zai kawo maka? Tunda ne ai ka yi niyya ka kabbara, da kai ba muka yi niyyar muka kabbara magariban nan, sai ka zo wai ana cikin raka'a ta ƙarshe sai kana tunanin wai ka yi niyya ko baka yi ba. Ibnu Taymiyya ya ce kai kam da za ka shiga sallan nan ba ka yi niyya ba, ka yi, to kar ka yadda ka yanke sallarka tunda baka samu wani dalili ƙarara ba. Kamar yadda yanzu alwalarka, kar ka yadda alwalarka ta karye sai in ka tabbatar ka yi fitsari ko ka tabbatar ka yi me, ka yi tusa. Hatta irin fitsari da yake zuwa mutum ya ji alamar jika a gabansa ɗin nan, cikin salafu salih magabata na ƙwarai akwai wanda Allah ya jarabe su da wannan matsalar. Ya ce shi kullum idan ya zo yin sallah sai ya rinka jin kamar ya fitsari. Ya ce da na gane shaiɗan ne yake wannan wahalar, idan ya yi alwala ya gama sai ya ɗebo ruwa buta guda sai ya jiƙe gaban gaba ɗaya, wandon da rigar gaba ɗaya nan sai ya jiƙe shi sharkaf, ya kabbara sallah a jiƙe. Yana sallah shaiɗan ya ce jiƙa, sai ya ce wanda na sa ruwan da na sa ne. To wallahi malam, shaiɗan idan ba ka yi da gaske ba, Allah ma sai ya kawo maka shakka a kansa. Haka kurin wata zai ce wai kai, wai me kake yi ne kai? Wallahi haka shaiɗan zai ce me kake yi? Wa kake yi wa? Ka zo kana kai ka taɓa ganin sa? Wa yake kai ka shi kaza, sai rikita maka sha'aninka. Ko wani lokacin ya zo ya ce maka kai yanzu ka ji an ce wanda ya kaza dan wuta ne, wanda ya kaza dan wuta ne, to kai fa duk aikin yan wutan ma duk kana yi, kai fa dan wuta ne, kuma ka zo kana bata lokaci kana sallah. To kullum mutum ya ginu akan ilimi ya kuma tafi akan zahiri. Yanzu kun gane wannan qadiyyar ta al-yaqin la yazulu bi shakk ko? To ku riƙe ta akan komai. Dan haka in mun riƙe wannan ka'idar, abin da za mu tsaya akai sunan lokaci ya riga yayi. Mutumin da yayi alwala zai fita kasuwa da safe, ba ka yi alwala ba, ba ka yi walha ba, ka tafi kwaramniyarka, ka shiga kasuwa, an yi azahar, an je kaza, kwaramniya, an yi kaza, an yi kaza, sai ka zo za ka zo masallaci sallah magariba, sai da ka zo za ka shiga, wai sai shi ɗin ya ce maka ba ka da alwala ba, sai ka tambaye shi yaushe alwalar ta kare, kamun bayani.
Ka tsaya ka tuno, ka yi fitsari? A'a, ban yi ba. Ka je bayan gida? A'a, ban yi ba. Za ka iya tuna ka yi hutu, ka saki iska? Kai, ai ni ba basir nake ba, lafiya ta kalau, ban yi ba. To yanzu meye dalilin zuwa ka je ka jaddada alwalarka? Sai dai in ka ce za ka ƙara alwala don ita nuru ne ala nur, amma ba wai don alwalarka ta warware ba. Akwai mutumin da ya ce wallahi kullum idan ya alwalarsa ta safe ya fita kasuwa, da ita yake zuwa isha'i a masallacin unguwarsu, sai ya gama ta ya koma gida, har sai ya shafa'i da wuturi. Da wannan akwai lafiya a ƙwarai da gaske. Kaga wannan bai san magana, bai san harkar basir ba, bai da matsala. Allah ya ganar da mu. Ku yi haƙuri, matsalolin fikihun suna buƙatar a ɗan bi su a hankali, mu ɗan warware su a hankali hankali, saboda abu ne da muke aikatawa yau da gobe. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.